Farin jakada ne, mun shaide shi dan amana ne. Honorable Yahaya, sannu babba dan babba. Mutan garin Dandume sun ce mun faɗe ka sun yarda.
Farin jakada ne, mun shaide shi dan amana ne. Honorable Yahaya, sannu babba dan babba. Mutan garin Dandume.
Duba da irin abin da jagoranmu mai girma gwamna, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma yake yi na tausayawa da taimaka ma al'umma, mu kuma muka biyo bayan shi muna taka sawun shi don mu kwaikwayi irin abin da yake, mu ma mu ƙara ƙarfafa shi bisa wannan ta yadda zai ci gaba da yi don mu samu ci gaba ta kowane ɓangare. Kamar yadda muka sani, ya ɗauki aniyar ciyar da bayan Allah a wannan wata mai alfarma na azumi, kowace mazaɓa, kowane akwati na wannan jiha ta mai albarka. To mu kuma kamar ni sai na tunanin in samu 'yan kuɗi da zan zo in taimaki bayan Allah kuma, wanda kila wani an ba shi abinci bai da abin da zai fita waje ko ya sai wani abu. To gwargwadon hali mun yi la'akari da mu zo mu ga irin abin da ya kamata mu mutane cikin tausayawa da soyayya da muke tsakaninmu da ku, yasa muka yi wannan tunani, kuma muna ƙara ba da haƙuri.
Daga mazaɓar ƙaramar hukumar Ɗanduman jihar Katsina, a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji yadda zababben ɗan majalisar dokokin jihar Katsina, wakilin ƙaramar hukumar Ɗandume, wato Honorable Yahaya Nuhu Mahuta, ya ƙaddamar da wani babban abin alkhairin da ya ware kuɗaɗe kimanin naira miliyan 25 da ɗoriya domin jiƙa hantar talakawansa 'yan dangwale, tare da shugabannin jam'iyya masu girma, delegate da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a mazaɓar Ɗanduman jihar Katsinawa, kai har ma da malaman addini da sarakuna iyayen ƙasa.
Mun shaide shi dan amana ne. Honorable Yahaya, sannu babba dan babba. Mutan garin Dandume sun ce sun aminta sun yarda.
Farin jakada mai son yaran mu har ma manya.
Tun da fari dai, bayan buɗe wannan taro da addu'a, an jiyo Alhaji Sa'id Abdullahi Guce, mataimakin shugaban jam'iyyar APC, wanda ya yi maraba ga mahalarta wannan taro.
Ya Allah, muna roƙonka mai girma ɗaukaka, Ubangiji, yadda ka tara mu wannan taro, Ubangiji Allah kamar da kowa gidan shi lahiya. Muna wa babban bakon mu barka da zuwa, mai girma dan majalisar mu mai wakiltar Dandume a majalisar jihar Katsina, da kuma shugabannin jam'iyyar mu da shugaban mu na zan wanda ya rako shi, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya, da sauran shugabannin mu duk wanda ya taru a nan gurin, Ubangiji Allah ka mai da shi gida lafiya.
Shi ma dai Honorable Ibrahim Danjuma Manumfashi, shugaban jam'iyyar APC na yankin Funtuwa Zone, a lokacin wannan taro ya yi jinjina tare da sanya albarka ga wannan dan majalisar da bai gajiya wajen rungumo ayyukan alkhairin da wasu ma ke cewa kai ba fa kuɗaɗen majalisa ke ba al'umma ba, illa kuɗaɗensa na musamman da yake warewa domin ciyar da al'umma gaba. Domin dai ko ba komai a kaf faɗin jihar Katsina ba a ji wani ɗan majalisar jiha da ya ware tarin kuɗaɗe har naira miliyan 25 ɗoriya domin raba al'umma ba, musamman a wannan wata na azumin Ramadana.
Jama'a Ɗandume, ku ƙara gode ma Allah. Wallahi wallahi, Yahaya ba wakilin Ɗandume ba ne kaɗai. Ina muku tabbacin cewa Alhaji Yahaya yana wakiltar shi ya Huntuwa ne. Duk abin da kuke ganin ya muku, wallahi yana shiga sauran ƙananan hukumomin yana yi na alheri. Kuma ina muku tabbacin a cikin 'yan majalisun da gwamna ke alfahari da su, wallahi Alhaji Yahaya na ɗaya daga ciki. Saboda haka ku ƙara gode ma Allah. Mutumin kirki ne, mutum ne na jama'a, mutum ne kuma mai ɗauka abin hannun shi ya ba da ba tare da ya ji wani abu a cikin zuciyar shi ba. Saboda kira na gare ku, ku ƙara ba shi haɗin kai. Kuma ni ba na kokonto, ba na kokonto, in Allah ya yarda 2027 ba ma da matsala. In Allah ya yarda. Kuma wannan alƙawarin dan ni kuma wannan alƙawarin, to Allah shi ƙara ruha mana asiri, Allah ya ƙara shige mai gaba. Don wallahi tallahi, inda nike na baro na taho wannan wurin ba domin shi ba, wallahi kowaye ba na zuwa, saboda na tabbatar mutum ne wanda yake ganin mutuncin jam'iyya.
Wanda yake ganin mutuncin kowa da kowa. Zan ɗan gaya maku wani abu takaitacce. Kwanaki gwamnan jihar Katsina ya ɗauki motoci guda uku ya ba mataimakan shugabannin jam'iyyar APC na jihar Katsina. Mun ansa mun tsaya, he ya kira ne ya ce, "BC, dukkan kuna ba kowa 150,000 50, ku je ku zuba tayoyi." Kun ga jihar Katsina ya mawa, ba wai shi ya shi mawa ba. Saboda haka Alhaji Hayya, halinka na kirki da na alheri wanda kake yi, Allah ya biya ka da abin da yake mafificin alheri. Kuma Allah ya sa yanda kake tafiyar da aikinka, Allah ya sa ka ci gaba da tafiyar da shi a haka. Sai Bishir ya zama a shi Bishir, wannan yaron jam'iyya ne, wannan jam'iyyar APC ce. Shi ne da shi da na Huntuwa su ne zakaran gwajin zakarorin gwajin dafin jam'iyyar APC ta Shehu Huntuwa. Kuma muna da yaƙinin cewa wallahi wallahi mutane ne su biyu. Kuma muna da yaƙinin cewa shi da ɗan majalisar ku za su haɗa hannu. Kuma ina muku yaƙinin yanzu ne za ku san ina Ɗandume ta sa gaba. Alhaji Bishir, ga ka ga al'ummaka, Allah ya ƙara shige ma gaba. Abinda kake yi na alheri, Allah ya sa ka ci gaba. Shi ya uno duk inda yake bai da tunanin da ya wuce Ɗandume. Kowa san ya unowa ɗan Ɗandume ne. Saboda haka ya waɗannan dukkan nan ka ne, dukkan nan ka ne. In baka haɗu da su ba, to baka taimaki Ɗandume ba. Kuma na tabbata haka Allah zai taimake su. Na san halin ya unowa tun muna makaranta tare da shi. Allah ya shige muku gaba, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya ɗauki ƙaramar hukumar Ɗandume, Allah ya ɗaukaki gwamnan mu, gwamnan jihar Katsina, gwamnan da yake gwamna ɗaya tamkar da gwamnoni dubu, gwamnan da babu wani gwamna kamar shi, ba wai a Najeriya ba, wallahi kusan duk ƙasashen nan na Afirka babu kamar shi. Mutum ne mai faɗa da cikawa, mutum ne mai son talakawa. Allah ya ƙara ruwa mai asiri, Allah ya shige mai gaba. Ku ci gaba da yi mai addu'a, wallahi ba a fara aiki ba a gaban gwamna.
Ba iya nan jawaban ya tsaya ba, domin kuwa hatta wasu daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Ɗandume sun tofa albarkacin bakinsu tare da yabo da irin wannan ƙoƙarin ɗan majalisa Honorable Yahaya Nuhu Mahuta.
Alhamdulillahi, zan yi godiya da irin yadda yake ƙoƙarin ɗaukaka mutunta al'umma. Bari a cikin irin wannan lokaci mai albarka, wata mai alfarma na Ramadan. To muna addu'a Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma kan gajiyar da shi. Allah Ubangiji ya ba da ikon a faka. Ga kuma zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga ciyaman ɗinmu na gobe mai jiran gado da sauran shugabanninmu da magaddanmu. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma shi mai da kowa gidansa lafiya. Honorable, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa a haka. Sauran da suke, Allah Ubangiji sa su yi koyi da kai, dan ba kai za ka yi koyi da su ba, su za su yi koyi da kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
APC taimaki mutane Hayayanu, don Allah don Annabi ka ƙara taimako. Tun da muke ba mu taɓa samun shugaba ba ɗan majalisa mai jajircewa akan al'umma, a Katsina aiki, a Ɗandume aiki, a ba duk inda ka same cikin aiki yake wallahi. Saboda haka muna mai fata alkhairi, muna ƙara fata alkhairi ga Bishir ga zama iko Allah sabon kar irin halin su ɗaya. Saboda haka za mu yi aiki, mu sha miyar taushe, mu sha miyar gara. Allah tsare da mu Annabi, Allah sa mu gama lafiya. Ina neman takarar ciyaman na APC na Ɗandume Local Government in Allah ya yarda.
Azumi ake, ba a jan mutane da yawa, dukkan maganganun da za a yi an yi. Abin da nake so, kamar yadda muka saba da yadda muke mun je kala, mu ci gaba da addu'a ga al'ummar mu da Allah ya zaurar da mu lafiya. Shi kuma mai wannan ƙoƙari, Allah ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa, Allah shi taimake shi ya sa saura ma su kamar yadda yake yi. Sanda tun suke kada, kamar yadda na mangale ya ce, waɗansu mun zaɓe su shiru kake ji, waɗansu ko suna kwatantawa daidai gwargwado, amma dole a zawo a zauna a rankwashi wanda za a rankwasa ya daidaita sahu, a san yadda za a yi dole da duk abin da ake yi ma ci gaban Ɗandume ne. Allah ya ba mu sa'a. Shi kuma Yaya Nu, Allah ya mai sakayya da wannan ko ta goma shi da yake ma jama'a. Allah ya ba kowa ikon gudanarwa kamar haka.
Alamaimaita ya hayya na wurin zuwa ta ce kuma sinima. Sai ka yi takwas farin wakili ko gobe ka je ka yaƙi lema.
Taron dai ba iya 'ya'yan jam'iyyar APC kaɗai aka gani a gurin wannan taro ba, domin dai har da wasu 'ya'yan jam'iyyar adawa, wato shugaban jam'iyyar PDP na yankin Ɗandume.
Farko sunana Mustapha Abdulkadir, shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Dandume. Dalilin zuwa na wannan taro na Honorable Yahaya Nuhu Mahuta, dan majalisar mu na jiha na karamar hukumar Dandume, duba da irin abubuwan da yake na alkhairi da kyautatawa ga al'umma, ba jam'iyya ba. Al'ummar da yake mulka yake ma aiki, ba ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan APGA, ba ɗan wata jam'iyya, kowa ya kasance ya tattaro ya rungume ya mai da kowa nashi. Shine dalilin da ya sa ya gayyaci ɓangaren gidan siyasar gidan Abdulkadir a jam'iyyar PDP muka halarci taron shi, don mutum ne mai son ci gaba na al'umma, ba siyasa ya nuna ba, ba magana jam'iyya ba ce ba. In magana jam'iyya ce ba za mu zo ba, amma halin shi na alkhairi da kyautatawa shi da al'umma ita ta jawo mu ba mu ba jam'iyyar mu ba, muna cikin jam'iyyar mu ta PDP har muka halarci taron da ya gayyace mu.
Yanzu za mu ce a ƙaramar hukumar Ɗandume wakilcin Yahaya Nuhu Mahuta kwalliya tana biyan kuɗin sabulu kenan.
Gaskiya in ma akwai abin da ya fi kuɗin sabulu har da na kilin ma tana biya, domin ya yi abubuwa bilahadin wanda shi ya jawo in ya gayyace mu hidimar shi muke zuwa. Mu al'ummar gidan Abdulkadir muna nan jam'iyyar mu ta PDP ba mu batta ba, amma duk wanda ya gayyace mu a hidimarsa ta alkhairi, in dai alkhairi ya zo da shi Ɗandume za mu rungume shi a ta a idar da shi da izinin Allah.
Da yake da shi Honorable Yahaya Nuhu Mahuta ya gamsu cewa lamari na siyasa bai tafiya daidai sai an haɗa shi da mata. Domin haka ne aka gayyaci iyaye mata su ma da suka samu halartar wannan taro, kuma suna cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi.
Sunana Hajiya Amina Kabar, Woman Leader Dandume Local Government. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan hidima arziki da mai girma dan majalisar muke badawa ba wannan karo ya fara ba. Duk lokaci wuci ba wuci ba yana zuwa ya mana wannan hidima arziki.
Kina nufi ku mata kun gamsu da wannan wakilcin da ake yi kenan?
To alhamdulillah mun gamsu gaskiya, alhamdulillah an gamsu. Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi, Allah ya bashi babbar damar da ta wuce wannan.
Sunana Aisha Salisu, mukami na yan gwagwarmaya ce mai son ci gaban Dandume Local Government, mai son ci gaban jam'iyyar APC. Muna godiya alhamdulillahi da wannan rana da wannan shugaba ya kawo wannan tallafi da za a samu. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
Sunana Hajiya Maryam Shehu Dandume. Muna alfahari da Honorable Yahaya Nuhu, dan majalisar mu mai wakiltar karamar hukuma a jiha. Muna godiya wannan tallafi da yake, gaskiya muna jin daɗi, al'umma na amfana, most especially mu mata. Muna ƙara godiya, Ubangiji Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ya wuce haka.
Fatima Ashir, Hajiya Lanto, mata Ashir. An gode, an gode, Allah saka da alkhairi, Allah jikan iyaye.
Hajiya Saure, wannan shugabanni namu, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ƙara ba su ikon yi mana shugabanci na gari.
Da Allah suka riƙe ba akan amana Allah, Allah ya taimake su, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya fifita su, Allah ya ji kan iyayensu da kakanninsu, Allah ya kai su gidan aljanna firdausiya. Allah ya zaunar da jihar Katsina lahiya, Allah ya zaunar da Najeriya lahiya, Allah ya zaunar da Dandume lahiya, local government Dandume binni da cikin ƙauyenta. Malamanmu na addini, Allah ya saka muku da alheri, kada Allah ya gaje shi ku da addu'a. Shugabanninmu, Allah ya ɗaukaka basirarku, Allah ya taimake ku. Matasanmu, Allah ya taimake ku, Allah ya bada abin yi. Ƴan uwana mata ƙauye da cikin gari, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya mai da hankalin mu wuri ɗaya, Allah ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sunan ki da inda kika fito?
Sunana Hafsat Lawai Lada.
Me zaki ce game da wakilcin da ake yi na Yahaya Nuhu Mahuta?
Wakilci da zan ce na ɗan majalisa Alhaji Yahaya Nuhu Mahuta, ubana maganin kuka na maganin dukkan kukan kowace mace da matashi da dattawa. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ji ɗan tsofaffin shi, Ubangiji Allah ya linka mai dubban shekaru.
Kina nufi kuma ta kun gamsu da wannan wakilci da aka yi muku?
Mun gamsu da wannan wakilci 100%, muna tare da Allah, muna tare da shi. Ba a ware kowa ba, an haɗa kanmu gaba ɗaya.
Idan zaɓe ya zo, irin gudunmawa ƙara bashi?
Wallahi sai mun linka linkin bilinkin, kuma muna masu riƙe mai amana 1000%. Abin da ya mana ba mu da abin da za mu rama mai. Allah shi zai rama mashi, saboda mulki hannun Allah yake, kuma Allah ya bashi.
Allah ya bashi. Sunan ki da yadda kika fito?
Daga nan kuwa sai zababben shugaban karamar hukumar Ɗandume, Alhaji Bashir Gyazama, wanda shi ma ya yi jawabin godiya a A madadin kafatanin waɗanda suka amfana da wannan tarin dabgen da gomashi daga ɗan majalisar dokokin jihar Katsina, wakilin ƙaramar hukumar Ɗandume, Honorable Yahaya Nuhu Mahuta.
Yau Allah ya kawo mu wannan rana wanda ɗanmu a ƙaramar hukumar Ɗandume kuma uba gare mu, Alhaji Yahaya Nuhu, ya zo ya bada abin arziki a Ɗandume Local Government. Muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Yahaya, ba abin da za mu ce maka sai godiya. Mai girma gwamna dama ya ce wanda duk wanda ya ba makami bai zo ya taimaki al'umma ba, ya koma gehe ɗaya yana cewa ba a samu. To idan ba a samu, ya ajiye makamin shi. To tunda ana samu, to dole ne fa a zo a taimaki al'umma. Mutum yana Ɗandume Local Government yana da makami, to mu ga yana zuwa yana taimakon al'umma. Idan ka zo ka taimaki al'umma, wallahi tallahi ni ina tare da kai. Abin da ke faruwa, duk al'umma nan da kake gani suke zaɓen mu, ba wai mun yi kowa bane, a'a, wani abu ne yadda mun yadda da kai, bara mu gwada ka. Ku yan jam'iyya, na ce duk wanda ke riƙe da makami a Ɗandume Local Government, tun daga kansila, ina son daga nan sai ya riƙa bada wani abu zo a taimaki jam'iyya. Sannan kuma su ma wanda Allah ba makami, ana ba da makami, yes, mun je ana ɗaukan ma'aikata masu ilimi aiki. Ina jin daɗi ƙwarai ana ɗaukan masu ilimi aiki, amma kuma a waiwayo matasanmu. To shi yanzu matasanmu wanda ba su yi karatun ba, shi me za mu yi masu? Wani abu za mu ƙirƙiro wanda za mu taimaki matasa domin Ɗandume Local Government ta ci gaba? Wallahi Ɗandume ba ta dogara da siyasa kaɗai ba, amma mun dogara da kiwo, mun dogara da noma, mun dogara da kasuwa. To duk inda mutumin da zai zo taimake mu wannan ɓangare guda uku, wallahi za ka iya ajiye akwati, mu ba zo mun rigima ba, a zaɓe ka ka wuce.
Da yake dai daga cikin mahalarta wannan taro akwai jigajigai da suka samu halartar wannan taro daga fadar gwamnatin jihar Katsinawa. An jiyo Alhaji Ahmad Ya'u, wato Nowa, babban mashawarci ga gwamnan jihar Katsinawa akan samar da ayyukan yi da ƙarin girma, wanda shi ma ya samu halartar wannan taro. Wanda shi ma ya samu halartar wannan taro ya tofa albarkacin bakin san da shi ma aka je shi yana cewa san barka da wannan wakili.
Wannan rana rana ce ta farin ciki, rana ce ta ƙara gode ma Allah Subhanahu wata'ala wanda ya azurta mu da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗandume, wanda ya riƙe al'ummar shi, yana bayar da kyakkyawan wakilci, kuma ƙarƙashin shi mun samu ci gaba wanda ba za mu iya ƙilga su ba. APC a ƙaramar hukumar Ɗandume, kusan mu ce lalle APC ta cika cif cif cif, saboda yanzu dai ba wata jama'iyya a ƙaramar hukumar Ɗandume in ba APC ba. Shine gaskiyar magana, babu sauran adawa a ƙaramar hukumar Ɗandume. To amma me ya rage? Abin da ya rage, duk abin da aka ce ya cika, to kuma in ba a yi sannu ba sai ya fara samun naƙasa. Saboda ya zama wajibi shugabanni zaɓaɓɓi, shugabanni naɗaɗɗi da kuma masu faɗa a ji na ƙaramar hukumar Ɗandume ƙarƙashin jam'iyyar APC, mu tashi tsaye mu riƙe ainihin nasarar da APC ta samu, mu tabbatar cewa APC a Ɗandume kanmu ya zama haɗe, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ya sani abubuwan da muke nihi. Duk sanda Allah ya baka shugaba na gari, kana son shugaban nan ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba. Wannan ɗan majalisa, sakamakon abubuwan da yake yi, wanda duk wanda ke wannan wurin shaida ne. Mi muke so ya zama? So muke ya ci gaba. Muna da manufa. Ɗandume za mu ce ba mu taɓa yin kaza ba, ba mu taɓa yin kaza ba, ba mu taɓa yin kaza ba. To tun da Allah ya ba mu mutane na gari, yaya ba za mu yi tuntuɗa su su zama kaza ɗin ba? Wannan ɗan majalisar so muke, in Allah ya nufa, ya zama kakakin majalisar jihar Katsina ta farko daga ƙaramar hukumar Ɗandume.
Saboda ai ɗa ake mu biki ya maida, kuma mu 'ya'ya ne. To tunda wannan mutum ya yi biki, ya yi biki, ya yi biki, me ya kamata a yi mashi? A maida mashi abin arziki. Muna mashi addu'a Allah ya sa ya zama shine kakakin majalisar jihar Katsina na farko daga Dandume Local Government. Kuma na faɗi kuma zan ƙara faɗi, APC yanzu ba abin da take nema sai haɗin kai da taimakon juna da taimakon al'umma da kawo ci gaba. Ba mu buƙatar irin abu a maimaita irin abin da aka yi a jama'iyyun da suka mace a baya. Ba wani abu ya kashe jama'iyyar PDP ba a Ɗandume, wallahi sai rashin haɗin kai.
Daga nan kuwa sai mai gayya mai aiki Alhaji Yahaya Nuhu Mahuta, zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokokin jihar Katsinawa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗandume, jagoran rungumo wannan ayyukan alkhairi na kimanin kuɗaɗe naira miliyan 25 da ɗoriyar da ya ware domin jiƙa hantar al'umma, kama daga kan 'yan siyasa, shugabannin jam'iyya, masu girma delegate da esco esco, har ma da sarakuna, limamai, iyayen ƙasa. Wanda ce ba shakka ya yi dogon nazari ganin yadda gwamnan jihar Katsina Alhaji Umar Dikko Raɗa ke ƙoƙarin ganin ya taimaki al'umma ta kowane ɓangare, shine ya sa shi ma a nashi ɓangaren ya yi tunanin yadda zai taya gwamna wannan aiki.
Dalilin da ya sa wannan taro da muke yau, duba da irin abin da jagoranmu mai girma gwamna, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma yake yi na tausayawa da taimaka ma al'umma, mu kuma muka biyo bayan shi muna taka sawun shi don mu kwaikwayi irin abin da yake, mu ma mu ƙara ƙarfafa shi bisa wannan ta yadda zai ci gaba da yi don mu samu ci gaba ta kowane ɓangare. Kamar yadda muka sani, ya ɗauki aniyar ciyar da bayan Allah a wannan wata mai alfarma na azumi, kowace mazaɓa, kowane akwati na wannan jiha ta mai albarka. To mu kuma kamar ni sai na tunanin in samu 'yan kuɗi da zan zo in taimaki bayan Allah kuma wanda kila wani an ba shi abinci bai da abin da zai fita waje ko ya sai wani abu. To gwargwadon hali mun yi la'akari da mu zo mu ga irin abin da ya kamata mu mutane cikin tausayawa da soyayya da muke tsakaninmu da ku, yasa muka yi wannan tunani. Kuma muna ƙara ba da haƙuri da sai an yi mana uzuri. Duk abin da muke mun san ba za mu iya biya mu kowa buƙata ba, amma dai za mu yi gwargwadon iko mu ga cewa mun yi abin da aƙalla dai wani ba zai ji cewa ba a yi da shi ba. In Allah ya so, muna fata duk in akwai wani mai ƙorafi, ni dai na zo da kaina kuma kayana ne, in yana da ƙorafi ba a sa shi ba, yana nan wurin ko yana nesa ne, in ya zo Allah da zan bashi. Duk abin da nake bada, wanda duk bai samu ban ya zo zan bashi. To ina fata a yi mana uzuri don Allah, kuma a yi la'akari da halin da muke ciki na azumin Ramadan, wata mai alfarma ne. Mu daina yin fushi, mu daina tsangwama al'umma da junanmu, mu so juna da ƙauna da zumunci. Shine Allah zai sa taimakon ciki, ya sa mana albarka, ya anshi ayyukan da muke na ibada a wannan wata mai alfarma. Wannan ɗan tallafi da na zo da shi ya ƙunshi kashi-kashi na mutane kamar guda tara. Farko akwai jam'iyya wadda ita ce uwa tushiya, an ce ma mafarin dawa. Daga ita muka fito har Allah ya ba mu dama aka kafa gwamnatin nan. To jam'iyya tun daga shugabancin ta zuwa esco zuwa delegates duka mun tana zama su kuɗi naira 2,540,000. Akwai waɗanda suke ta kama mani, su coordinatoci na, ba dare ba rana zan kira mutum, ko da wani cikin ku ya kira wani, ina da uzurin ba ni gari, zan ce mashi je ka ga wani nan ya zo, ko kuma kai mu wani sako. Su kuma ga 770,000 tsakanin su rarraba. Akwai ƙungiyoyinmu na addini wanda su kuma kullum kowane irin majalisi, wurin karatu, wurin sallah, wurin faɗaka, duk inda suka je suna ta yi mana addu'o'i na fatan alheri. Wannan ƙungiyoyi mun yi la'akari da ba su kuɗi Naira miliyan 1,300,000. Kamar zawiyoyinmu da muke da su guda huɗu, mun aika musu da kuɗaɗe duka. Limamanmu guda 60 mun ba kowa 10,000 10,000. Sannan su ƙungiyar Izala da ƙungiyar Ɗariƙa mun ba kowanne mutum 50 50 da za mu ba tallafin nan Allah ya so. Akwai masu ruwa da tsaki na wannan ƙaramar hukuma. Su kuma farko akwai Gwagware Foundation, wadda mai girma gwamna ya asasa shekara 9 da ta wuce. Cikin satin nan an yi taro a Katsina wanda aka ba da tarihinta. Kowa ya ga wannan zai san lalle mai girma gwamna da gaske yake, kuma sadauki ne, sannan mutum ne mai baiwa. Dan a cikin tarihi babban yayansu Bare Barin Raɗa, wanda yanzu shine mai garin, ya faɗi mana tun yana yaro suka san yana da baiwa. Ya ce yanzu haka har yanzu a garinsu in aka ba mutum akuya da ba ta haihuwa, aka ce ta duk raɗa ce, sai ta haihu. To kaga wannan ya nuna akwai baiwa sosai. Wannan gidauniya akwai ta a kowace ƙaramar hukuma, kuma tamu nan ta ƙaramar hukumar Ɗandume ita ma na sa gudunmawa 500,000 a ciki don taimaka wa mutanen da ke tare da su saboda wannan azumi. Akwai mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma da ke shigowa yanzu, shi ma saboda irin mutanen da ke tattare da shi da nauyi, mun ba shi mutum 60 tare da gudunmawar 200,000, 500,000 kenan za a ba shi don jama'a shi ma. Akwai mu Alhaji Abdullahi Albasu, wanda mun san irin ayyuka da yake ta yi mana na alheri a ƙaramin hukumar nan. Ya ba da tallafin kekunan ɗinki ga mata da kuɗaɗe, ya gina mana rijiyoyi, ya ba da sololin wuta da sauransu, kuma yana ta yi har yanzu. To shi ma la'akari da irin wannan kuma yana taimakon mu ba dare ba rana da shawarwari da gudunmawa da duk abin da ya kama da aljihun shi. Shi ma mun ba shi mutum 50 saboda kila ƙarƙashin shi ya ce to wani ku kawo ku je kuma ku anshi tallafi wurin ɗan majalisa. Akwai shugabanninmu, elders ɗinmu, irin su Alhaji Sani Taliban, irin su Alhaji Sani Kulɗi, irin su Alhaji Audu Kuttu. Wannan ƙungiyoyi na masu ruwa da tsaki, abinda muka ware za mu ba su naira miliyan 2. Sannan akwai ƙungiyoyin mata da kuma mata da aka ɗauko daga kowace mazaɓa, su ma mun samu naira 430,000 wanda za a raba mu waɗanda suke nan in Allah ya so. Akwai gidajen marayu wanda mun sani wasu muna tare da su, Allah ya amshi rayuwarsu. Muna kula da wasu 'ya'yan gwargwadon ikonmu, wasu kuma muna da taya su da addu'a Allah ya ba su mafita. To gidajen nan dai mun ɗauki gwargwadon inda za mu iya, mun ware kuɗi naira 980,000 da za mu ba da, wasu gidajen dubu ɗari ɗari, wasu kuma dubu hamsin hamsin za mu kai masu. Akwai 'yan uwanmu, abokanmu, iyayenmu ne, wasu yayyenmu ko ƙannanmu da suke jam'iyyar adawa ta PDP. Mun sani Ɗandume muna da PDP, amma dai bamu da adawa, saboda mutanen nan tare muke da su bisa zumunci da kyakkyawar fahimta, kuma sun taimaka mana kuma suna taimaka mana har gobe. Wa'annan mutane sakamakon irin abin da suka yi mana da yadda muke zama da su na zumunci da amana, su ma mun ware masu naira 950,000 saboda al'umma. Akwai ƙungiyoyi ɗaiɗaiku wanda ni da su muka yi magana suna da 180,000, sunayensu na nan ba sai na karanta. Akwai mazaɓu mu 11, mun ɗauki mutum 50 kowace mazaɓa, sun kama mutum 550 kenan, za mu ba su jimlar kuɗi miliyan 2,750,000. Sauran structure wannan namu ne, su iyayen ƙasa, jami'an tsaro da 'yan jarida, wannan tsakaninmu da su ne. Wannan shi ya kawo mana jadawalinmu na abin da muka zo mu raba yanzu nan. Kuɗi ƙasa suna nan miliyan 24,650. Su za mu raba yanzu a nan in Allah ya so. Muna da kuɗin ƙasa za mu ba da su ga al'umma miliyan 24,560 insha Allah. Muna fata Allah ya mana jagora Kuma kira da zan yi da jama'a shine, don Allah mu diba cikin halin da muke ciki na wata mai alfarma, mu tsarkake zukatanmu, mu yi ibada domin Allah. In Allah ya amshi ibada mu a azumin nan, wallahi mun haifa, shikenan. Kada mu daina tsangwamar mutane, mu dinga yin abin da zai hishe mu, mu kyautata zato ga mutane, mu kuma yi kyakkyawan zato ga kowa. Muna fatan Allah ya amshi ibadar mu, ya karɓa mana wannan ibada da muke. Allah ya taimaki ƙaramar hukumar mu. Mai girma gwamna, muna godiya. Ina so in faɗi muku da ba shi muke rawa wallahi. Duk abin da muke yi, mai girma gwamna ne ke mana, da ba mu iya yi. To da ba shi muke rawa, ba mu ba da kwangila, ba kasuwanci muke ba. Don haka shi ke taimakon mu sakamakon taimakon da ya ga muna yi ma al'umma. Don haka muna ƙara yi godiya ga gwamna, kuma ina so ku taimaka mana ku ƙara yi mana godiya ga mai girma gwamna, musamman irin ƙauna da zumunci da soyayya da ya nuna mu karamar kuma Ɗandume. Ga ayyuka nan yanzu na alheri yana yi, kuma ga sunan tahe, in Allah so ba mu san iyakarsu ba. To muna so da sunan Allah mu kaddamar da bada wannan tallafi. Za mu fara daga jam'iyya. Muna so mu kira mu gayyaci mai girma mataimakin shugaban jam'iyya na shiyar Funtuwa da ya zo da ya ƙaddamar da wannan tallafi ga jam'iyya ta ƙaramar kuma Ɗandume da za mu ba. Muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa wanda dai amfana da wannan abu ya sa albarka a ciki. Kuma muna ƙara baku haƙuri da yanayi, a yi ta haƙuri. Al'amari ne Allah in ya jarautu bawa ya haƙuri, to sai ya tsallake wurin kuma sai ya ga nasara insha Allah. Muna fata Allah ya albarka, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da jawabin shakwaramniya gugan ƙarfe na mai girma gwamnan jihar Katsinawan Dikko ne, wato Honorable Yahaya Nuhu Mahuta, wakilin ƙwarai jagoran fita kunya, za mu ja akalar wannan shiri. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu, waɗanda suka amfana da ma waɗanda suka amfanar a lokacin wannan taro. Yusuf Bala Ahmad Ɗan Guzuri da na tsara shirin na gabatar ke cewa ma a salam daga kamfanin Fasataya Multimedia Concept.